بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin matsalolin da suka shafi ma'aurata shine matsalan abun da ya shafi saki, wadda mun faro magana tiryan tiryan akan abun da ya shafi saki da yadda ake yin sa da kuma sharuɗansa. Sannan kuma a yau za mu yi magana ne akan mas'ala wadda ya shafi nau'i na saki, wadda kamar yadda muka sani akwai sakin da zai iya yiwuwa miji ya dawo da matansa, akwai kuma sakin da baya iya yiwuwa miji ya dawo da matansa sai da sabon siga. Kenan yanzu abin da za mu yi magana a kansa shine sakin da miji ba zai taɓa yiwuwa ya dawo da matansa ba sai an sake ɗaura aure sabo. Wadda waɗannan abubuwa kuma yana faruwa ne a wurare shida. Akwai wurare shida, akwai yanayoyi shida da idan mutum ya kuskura ya saki matansa to ba zai taɓa yiwuwa ya dawo da ita ba sai dai a sake ɗaura musu wani aure. Ba wai maganan dawo da ita ba, dawo da ita kan wannan ƙofan an rufe ta. Abin da zai iya yi kawai shine su sake ɗaura wani aure, a sake ɗaura musu wani aure a tsakaninsu, to wannan shine kawai zai dawo da wannan mata ta zama halaliyarsa matansa. Waɗannan wurare kuma guda shida ne. Wuri na farko shine idan ya zama na cewa mutum ya auri yarinyan da bata kai munzalin balaga ba, sai ya zama na cewa ya sake ta kafin ta kai shekara 9, kafin ta balaga kenan. Ya aure ta bata balaga ba kuma ya sake ta bata balaga ba, to wannan bai halatta ba, haramun ne, bai inganta ya dawo da ita ba sai dai a sake ɗaura musu wani auren na daban. Wannan aure kan ya lalace. Ina fatan an fahimta. Sannan muhalli na biyu shine idan ya zama na cewa mutum ya auri, ai mutum ya saki wacce take ya isa. Me ake nufi da ya isa? Shine wacce ta daina haihuwa. Idan mutum ya zama na cewa matansa ta daina haihuwa kuma ya sake ta, to shi ma ba zai taɓa yiwuwa ya dawo da ita ba sai dai a ɗaura musu wani auren daban, sai dai a sake wani ɗaurin auren. Kamar yadda irin waɗannan suna faruwa da yawan gaske, mutum ya yi aure sun manyanta, ya girma, matan ta girma, ta haihu har ta daina haihuwa. To a wannan matakin, misali matar da ta kai shekara 50 a shari'ance misali, to zaka ga wannan matan ana hukunta ta a matsayin wanda haila ya yanke mata, ta daina haihuwa. To wa irin wannan in ka sake ta, to maganan dawo da ita kuma ƙofa a rufe take. Abun da yake mafitanka kawai shine dole ne a sake ɗaura muku aure, dole ku sake ɗaura wani sabon auren, wancan kan ya riga ya lalace. Sannan kuma baya ga haka, mace ta uku wacce idan namiji ya kuskura ya sake ta sai dai a sake ɗaura wani aure, auren ya lalace, ita ce matan da ya zama na cewa mijinta ya sake ta, ya dawo da ita, ya sake ta, ya dawo da ita, sannan ya sake ta. Kaga saki na uku kenan. To a saki na uku mutum ba zai taɓa yiwuwa ya dawo da wannan matan ba, ba maganan dawowa sai dai sabon aure kuma. Wadda wannan ina faɗan wuraren ne kawai a dunkule a taƙaice, tafsili kuma kowanne a muhallinsa zai zo insha Allahu ta'ala. Wadda wannan shine muhalli na uku. Muhalli na huɗu kuma matan da hakimu shar'i ya sake ta. Matan da hakimu shar'i ya sake ta. Kamar yadda muka sani, Hakim wadda yake shugaba zai iya sakin mata, shugaba na shari'a kenan, zai iya sakin matan mutum idan ya zama na cewa shi wannan mutumin na farko ya ƙi ya ciyar da ita, sannan kuma ya ƙi ya sake ta. To kaga wannan ƙarshen zalunci kenan. Shi bai ciyar da ita ba a matsayinta na matansa, wajibi ne ya ciyar da ita, sannan kuma bai sake ta ba, ya ƙi ya rabu da ita, ya ƙi ya ɗauki nauyinta. To wannan hakimu shari'i, shugaba na shari'a, zai iya sakin wannan mata ɗin kuma ta saku. To wannan mata ɗin bai halatta mijinta ya dawo da ita ba har sai ya zama na cewa an sa dai a sake ɗaura musu wani auren. Sannan baya ga ita, mace ta biyar ita ce macen da mijinta ya aure ta. Bayan ya aure ta sai ya zama na cewa ya sake ta, alhali kuma bai sadu da ita ba. To wannan mata ita ma, misali ana gama ɗaura aure, kamar yadda ake yaɗa wani labari kwanan nan cewa wani ya yi aure, sai ya zama na cewa an zo ana cewa a buɗe ƙofa, sun ƙawayen sun rufe matan da niyan cewa mene, akwai wani kuɗi da za a biya su, ko kuɗin buɗe fiska ne ko kuɗin menene oho. To wannan kuɗi da za a biya sai ba a biya shi ba, ba a biya su ba su ƙawayen, sai suka kama amaryan suka rufe ta a ƙofa a ɗaki, suka sa ƙofa suka rufe, suka ce To ba za su fito da ita ba sai wannan ango ya biya wannan kuɗi ɗin. Shi kuma abun ya kira ta a waya, ta katse wayan bata ɗauka ba, abun ya ɓata masa rai ya sake ta. To irin wannan a wannan muhalli ɗin ba maganan sulhu za a yi ba, dole a shari'a za a sake ɗaura musu aure ne, sabon aure, wannan aure ya riga ya lalace. To wannan shine muhalli na biyar, wadda wannan muhalli ɗin in dai mutum ya muhallai ɗin in dai mutum ya riga ya saki matansa, to dole ne ya zamana cewa ba maganan kuma dawo da ita, sai dai maganan sake ɗaura musu aure. Saboda mene? Saboda yana ɗaya daga cikin wurare guda shida da wannan hukunci yake amfani. Wani hukunci? Cewa idan mutum ya kuskura ya saki matansa a ɗaya daga cikin waɗannan wuraren, to ba fa maganan ya dawo da ita, sai dai kuma yanzu maganan a zo a sake taruwa, in taruwa za a yi, a gayyato waɗanda za a gayyato, a zo a ɗaura musu aure a matsayinsu na ma'aurata. Amma wancan aure da aka riga aka gina shi ya riga ya lalace. To sannan yana da kyau mu kiyaye waɗannan abubuwan, mu kiyaye waɗannan wurare ɗin. Saboda mene? Saboda kar ya zamana cewa mutum ya gina rayuwan aurensa ko kuma ya ɗora wadda suka yi rayuwan aure ko kuma wadda ya aura a turba mara kyau. Saboda duk lokacin da ya zamana cewa ka ƙi ka cika wannan sharaɗin, to kaga an samu matsala. Saboda mene? Saboda kai za ka taimaka mata ne wurin ɓarna. Saboda a wannan lokacin kai in ka dawo da ita ba maganan dawo da ita ba ne, in dai dawo da ita kai ba wai sabon aure aka ɗaura muku ba, to kaga sunan abun da kuke yi ba wai zaman aure ba, sunansa zaman shubuha, sai dai ku nema masa suna, ku bashi muhalli. Sannan kuma muhalli na shida, wadda wannan muhalli ɗin in mutum ya kuskure ya saki matansa a irin wannan yanayi ɗin, to dole ne sai dai a sake ɗaura musu aure, ba maganan dawowa. Kenan koda tana cikin idda, bata gama idda ba, to ba zai yiwu ka dawo da ita ba har sai an sake ɗaura muku aure. Wannan kuma muhallin shine lokacin da ya zama na cewa akwai saki wanda ake cewa talaqul khulu', sannan kuma baya ga shi akwai talaqul mubarat. To in ya zama na cewa haka ne irin wannan sakin aka yi, menene talaqul khulu'? Shine macen da ta tsani mijinta, mace ta tsani mijinta ta kishi, ya zama na cewa tana jin cewa ba za ta iya zama da shi ba, dole ne ya sake ta. To in ya zama na wannan muhallin ita kaɗai ne ta tsane shi, ba ta son sa, tana so auren ya rabu, to dole ne ta dawo masa da kuɗin da ya kashe, ko kuma ta dawo masa da sadakinsa. Shi ne miƙdarin wajibi. Dole ne ta biya shi wani miƙdari na kuɗi da za a yanke, ta biya wannan kuɗin sai ya zama na cewa ya sake ta. To in irin wannan sakin aka yi, sakin wanda ake cewa hul'i, to a wannan yanayi ɗin ba zai yiwu ka dawo da matanka ba, ko da ta sauko ta sassauto ta ji tana son ka za ta iya zama da kai, to sai dai a sake ɗaura muku wani sabon aure ɗin. Sannan baya ga haka, yana da kyau mu sani shi ma mubarat. Menene sakin mubarat? Shine sakin da aka samu ƙiyayya ta ɓangare guda biyu. Shi mijin ya tsane matansa, ya tsane ta, shi ta ma matan ta tsane mijinta, kowa ya tsane kowa, ana so kuma a raba auren. To sai ya zama na cewa wannan tsana ta ɓangare biyu, sai ta ce to ita ya sake ta, za ta biya shi, za ta dawo masa da sadakinsa misali, ko za ta kashe, za ta biya shi naira kaza misali, ya amince. To kasantuwan tsanan ta ɓangare biyu ne shine ake cewa mubarat. Sannan kuma shi kuma wancan hulu shine wanda yake ta ɓangare ƙwaya ɗaya. To in ya zama na cewa irin wannan sakin aka yi, to wajibi ne, dole ne, ba maganan dawo da ita ba ne, ko da dukansu daga baya sun sauko sun daidaita, to ba maganan dawo da wannan aure, sai dai a sake ɗaura sabon aure, a sake yin siga, ya sake ba da sadaki, a sake ɗaura wani auren. In ba haka ba, to ko da ya dawo da ita suna tare, ta zo ta zauna a gidansa, to ba sunanta matansa ba, sai dai nema mata wani sunan kuma daban a shari'a. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki, ya kuma datar da mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.